أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الأحزاب مدنية وهي 73 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين، إن الله كان عليما حكيما.
To shi ne Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa suratul ahzab sura kenan mai labarin gayya, wato gayyar yaƙi, ƙungiyoyi ƙungiyoyi waɗanda ke ƙasashe ƙasashe wanda suka kaya ma annabi farmaki Madina. Bismillahir rahmanir rahim. Suratul ahzab. To wannan sura kana ɗawilatan, ta zan sura ce mai tsawo ka sabbi diwal, kamar irin sabbi diwali waɗanda sujudodin da suka zo cikinsu nan da ake yin sujada, kuma shi ne muttafiƙai wanda aka yi ittifaƙi mahallin sujada ana yin sujada. Amma kin ji su waɗannan akan saɓani yake. Wannan sura fa nuqisat, sai aka tauye ta, aka naƙasa ta, hatta baƙir haka za har ta wanzu kamar irin yadda ka ga ta haka, ana rage ta, ana rage ta. To hazihi a waɗannan ayoyi nazar sun sauka, waɗannan ayoyi fin nabi a cikin annabi sallallahu alaihi wasallam. Lamma yayin da almunafiquna munafiqai hawala ya biɗi an yakhda'uhu bi shay'in, su yaudari annabi da wani abu mun asha daga cikin abubuwa min alhiyal na dubarori. To wannan abin da suka shirya mu annabi, wato ya ka misali na dubarori su yaudare shi, su ne musabbabin su ka wannan aya. Sai Allah ya ce ya ayyuha annabiyu, ya kai wannan mai ba da labari, ko ya kai wannan iyaka mai ɗaukaka. To inda za ka koma ka gane wannan lafzi, wace irin fasara za ka ɗauka? In ka ce daga annaba'u masdarin kenan, to in ka ɗauke shi daga annaba'u sai ya zama wato iyaka ya koma ashe mun bi'u, kaga sunan fa'ilin shi kenan. To sai ya koma ma'ana tai wato mukbir, mai ba da labari, ya zama ma'ana kenan mukbirun mai ba da labari. Sannan wanda ya hasulu bihi ilmu, labarin wanda ilimi ke tabbata ga irin labarin da yake badawa. Shi ilimin nan yana tabbata awo galabatu zanni, ko iyaka galabatu zanni yake iyaka tabbata iyaka da labarin shi. Kaga inda ta iyaka masu yi suka samu nasu abin nan, shi ne sa kaji sai sun ce fannin zanni. To in ka koma ga fannin zanni za ka same su hatta wato iyaka da wasu ɗaruwar hadisi, wato iyaka da kuma usul, fannin usul duk sun yadda da wannan iyaka fanni. Kuma can ne wannan fanni ya gida wato iyaka ya saƙi, domin in ba ku ƙware da wancan ilimi ba, magana a ce wato iyaka ka san yadda istinbadin hukunci yake, wannan korarre ne gare ka. In kuma ka ce a'a, ba daga annaba ne, masdari ne daga wato iyaka mai wato iyaka nubu, daga annubu za a ce iyaka masdari ne daga nubu kenan, daga wai arfa'atu, daga ɗaukaka. Kamar Allah ne ya ce iyaka ya kai wato annabiyu, wai ya kai wato iyaka arnafi, ya kai maɗaukaki. Shi ko lirafa'at muhallihi inda nasi, saboda iyaka ɗaukakan muhalli ne gun mutane. Don da an ce ga annabi, Allah cikin baiwa ta da cikin falala ta yana iya yin waɗanda suke sun wuce annabi ɗin 100%. Amma ga maziya in aka ce ga annabi ga wani, to shi sai wato aka Maziyan nan sai ta rufe, ba a ganin wancan, sai a ga wani annabin nan ya wuce shi. Masala. To shi ne sai Allah ya ce ittaqillah, ka dawwama da tsoron Allah. Don mutum wanda ya zan yana cikin abu baka shawa ne, ka zo kashe ya ka gashi mutum yana ta noma, sai dai ka ce sannu, baka ta ci gaba, baka ta yi noma, sai dai ka ce mai ya ci gaba ko ka ce mai sannu, amma ka ce wani yi noma, ko kana ce mai haka ne. In ka ce mai ko haka ne, to akwai wata ma'ana da kake nufi. To annabi saboda Allah bai tsoron Allah. A tun ba muke.
Yana da shi.
To me fa'idar da Allah zai ce mai ittaqillah, ji tsoron Allah? To ba haka Allah ke nufi ba. Ka dawwama ga tsoron Allah. To shine haka ya ka Allah ke nufi. Shine kaga ga yanan mai sharhi ya ce duk ala taqawahu. Kaga ana tace abin da ke cikin ayar. Wala tu'il kafirin, kakka sake ka bi kafirai. To diba da kyau ya ka misali, domin kowace aya, kowane lafzi ana jingina shi da annabi don ya zai iyaka ya dace da kai, sai ka ji lamirin nan kai yake ni. To nan abin da Allah yake ni, wala tu'i al-mutajahirin bil kufr, kakka sai kai ka bi wato iyaka masu bayyana, masu hito na hito, masu bayyana gaba da gaba da kawurci. Duk mutumin ga duniya da ka ji wato ya ka bai jin tsoro da bayyanar da halin kafirci, ko da ƙauli, ko da fi'ili, ko da hali, ko da ɗabi'a, ko da me, to kaka sake ka bi shi. In ka bi shi kana halaka. To ka zo ka ce wai annabi ake magana, nunan Allah ke ya kama magana ne. Kan mu sake duk wanda muka ga yana gaba da gaba da kafirci, yana bayyana da kafirci na komai, kan mu bi shi. In ka muka bi shi, to mu bi wato ya ka Qur'ani ba. Shi ka Qur'ani ka bi shi, lalle kana makancewa. In ka bi ne, to kana makancewa. Wal munafiqin, wato wal murmirina al kufra, da masu ɓoye kafirci, ka ku shi. Akwai wato ya ka fusaqil musulmi na munafiqan musulmai, sun je wato ya ka sun yi ruwa, sun yi tsaki, sun haɗe da kafirai, sun yi jib, suna biye da kafirai ɗaɓɓan wahala da komai nasu ƙaunar abin nan da kayi magana kada al'ajibi ba je addinin musulunci, wanda ya kaza, wanda ya kaza. Haka lokaci ya kawo abu za ka nuna mana iyakar musulunci, kuna zuwa za ku tada hankali da komai. To waɗannan mai ɓoye kafirci iyaka kakku suke iyaka ku bi su. Mai wannan magana iyaka Allah ne, wanda ya kushe zai haɗu da Allah ɗin. Shi ma a cikin abubuwan nan da yukhalifu shari'ataka suke yake saba ma shari'a. Duk abubuwan da ka ga wato iyaka kafirai sun zo da shi, duk abubuwan da ka ga munafukai sun zo da shi suka saba ma wai hanyar ka kai annabi, to ka kaɗan shi ka bashi. Amma da hudodi irin na duniya da mu'amaloli irin na duniya wanda iyaka kawai da badaniya ake yi, ba ta kai cikin kalbiya ba. To duk wannan ba laifi ku yi ta iyaka da kafirai, ku je ƙasar ku su ko sayayya su zo ku yi hudodi dukkan irin na duniya da kamfanin ku da komai, amma kar ku kurkura abin da ya zama to aka zai jefa ka ka hicce mu shari'arka, ko abin da zai jefa ka iyaka ne muna abin da zai hicce shari'arka, to ka guje shi. To yanzu ko malaman wane ne ya san shari'a annabi? Wa irin baccin da ake yi da irin raukanar da ake yi ya kan misali. Malami ne za ka je shi abin da an malami wato ya kana haura in ya hukunci sai ka ji shi hukuncin nashi ko ga shazzi bai kai ba, ko sai ka ji shi la'ifi la'ifin abin nan, alhali daga jumhuriya sai kuma wato aka raju, sannan kuma sai mashahuri da shi ake yin hukunci. Dukkan yan waɗannan iyaka hukunce hukuncen ba a yin hukunci da su, ko fatawa ba a yi da su, balle a ce iyaka alƙali ya yanke hukunci da su, duk ba a yi. Amma sai ka ji mutane iyaka sun koma wayar da su za su tami sun ɗan su malamai masu son ra'ayi Sun kama jefa irin waɗancan nususu ɗin suna ta littafi da su. To inna Allah, Allah yana faɗi tabaraka wa ta'ala, ka sani kai ar-rasul ko ayyuhal mukharrab ko ya rasulul hidayah. To kana bai gushe ba shi Allah aliman hala kaunihi masani ne limasalihika ko limasalihatin nasi, haka nan kuma mufasidatun ko wato ya ka lima fasidi. Allah bai gushe ba, kaga ya zo da shi kana ka fasarta shi da ma'anar shi wato ya ka ta kana, ka fasarta shi da hali ko mustaqbali. Fasarta shi da kace bai gushe ba, to shine ka fasarta shi da hali da mustaqbali. Bai gushe ba to masani ka ga duk abin da zai zama maslaha gare ku. Bai gushe ba masani ne ga duk abin da zai zama wato ya ka abin da ya zama Allah ne gare ku. Saboda haka shi Allah fala ya muru illa lima fihi maslahatukum. Allah bai yin umarni sai abin da maslaha ku wato aka ciki. Wala yanhaakum, kuma sannan Allah bai hana ku sai ga abin da bacin ku yake. Bima yakunu qabla kaunihi. Masani na Allah da duk abin da yake zama tun kafin wannan abin iyaka da ya kasance. Saboda haka Allah masani yake wato iyaka ga dukkan abin da zai zama maslaha ku. Allah masani yake iyaka ga duk abin da zai zama to ɓanna gare ku, ɓaci gare ku, haɗari gare ku. La'annahu huwa alimun bi awaqibil umur. Hakima Allah gwani ne fi ma ya khalquhu wa fi ma yahkumuhu alaikum. Gwani ne, ƙwararre ne wato iyaka a cikin abin da yake halitta shi da abin da yake hukunta shi bisa gare ku. La yahkumu illa bima yaliqu bikum. Ba shi hukunci sai ga abin da zai yake dacewa iyaka gare ku. Saboda haka fattabi'uhu, shi Allah ne iyaka ku bi shi. In mutum kawai kwashe shi wani al'amari can zai tabbatar da ya bi duhu. Al'amru al'umurnin nan da Allah yake yi ya ce iyaka ku aikata kaza, ku bar kaza, ku aikata kaza, ku bar kaza. Ya ti ala ma'anin. Yana zuwa dai akan wani wato ya kama ma'ana. Na abin da yake ni al'amru wa fi'ili amri. Yana zuwa kan wata ma'ana can da ta daban. Ba wai yana zuwa ba akan bisaɗin umarni ne. Al'insan mutum ya amalu shay'an yana aikata abu, fa yu'maru bihi, sai kuma a hore shi. Ya zan kai shi mutum zaune, wani zauna zauna zauna. Wato ya ka anya umarnin ka yi daidai. Kai shi na ta wani tahi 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 tahi. Ai sai yana tsaye ka ce tahi tahi. Amma tahiya yake kace tahi tahi tahi. To cewar tahi tahi ɗin nan ya ka akwai wata ma'ana. To ma'ana zalika ma'anar wannan ayyaduma ala amalihi. To shine nan in wato Allah ya da annabi. Da ya ce wai ittaqillah. Shin shi annabi bai jin tsoron Allah? Ya kuma Allah zai ce mai ittaqillah. Wa hadha wannan ma'ana shine ma'ana ya ayyuhan nabiyyu. Ya kai mai ɗaukaka ko ya kai mai ba da labari in ka koma gehen wajen madaruransu. Ittaqillah, to ka dawwama akan tsoron Allah. Domin annabi an ishe shi yana tsoron Allah, ba wanda ya kai shi tsoron Allah. To ba fa'ida haka kurum ka zo ka ishe ya ka hannu da zurga wani ka zo ka ce ji tsoron Allah, ji tsoron Allah. To me kake ne in kai abokin wasan shi ne sai ka kama faɗa haka. Ko kana ne ya kai da mu tsoron Allah ya da mu, amma kai baka abin nan. Sai Allah ke irin wannan umarni. Ai duk ala taqwa. To fa wa mutakin fi'lan. Ai annabi shi mai tsoron Allah ne ga aikata. To me kawo a kawo wannan? Walakin umira bil mudawamati, kai dai kawai an hore shi ne da dawamar tsoron Allah ba wani abin nan. Wa amrun litahsilin. To kuma sannan shi amri fi'ili amri yana zuwa abu wato don a tabbatar da abu.
Allah sai ce mai ya ayyuhal almudassir qum fa anzir. To kaga wannan horo ne aka ga annabi. To qabla hadha al'amru ma kana hakaza. Ai kafin Allah ya yi wannan umarnin shi annabi ba miƙe yake ba, yana gargaɗi. Ko annabi yana gargaɗi wannan lokaci. Shi san bai ko ma lissawa a ce ya kai za a aiko shi ga duniya har ya tashi kamu, sai dai da ja'i. To sai aka ce mashi wato na kawo da gani. To wa umira, to ma'anahu, ma'anar wannan amrin shi ne ko az-ziyaratu. Ai ko da annabi ya ka aka ce qum fa anzir, ai ya zan farkon lamari ne. Lokacin nan harkwata addini duk gaba ɗaya duk duniya wuri guda take, Makka take. Da kahure da musulmai da kowa taruwa ake. Musulmai suna iyakar ibada, su ko iyaka ga gunki 313 kewaye da Ka'aba. Kahure suna ibada su, su ko musulmai suna ibada su. Ibada su irin ta wancan wato iyaka jahiliya. Su mata sai su zo da rana suke ɗawafi. Su kuma maza wato iyaka da rana suke, su kuma mata da dare. Kowa sai ya tashi ya ce to lallai in ka ga mutum wai da sutura tai yana ɗawafi, wai ya bi shi ya ƙwaƙƙwance ya ƙwaƙƙwance, wannan sutura ce ta halal sama da ƙasa. Ya je ya ta ice ya ta ice ya ta duk yadda za shi sai ya haɗa sutura halal. To sannan ka gane shi yana aikin hajji da sutura. In babu sai ka ga ya kama mutum da tsoho da yaro da babba da ƙarami duk gaba ɗaya tsirara. Haka suke ɗawafi suke komai, sai su ce ba su yin ibada da sutura da ta za akwai sabon Allah cikinta. Tunda haramun aka zo akwai haramun cikinta. In dai baka amince ba sutura ka kai ko sai ka tashi ka cire sutura ka. Ka je can ka sargaye ko ka ba wani ajiya, sai ka zo duk ka gama aikin hajji aka tsirara shi kenan. Su kuma mata take duk da dare a to aka sai su zo. Duk kowace mace aka ta zo haka nan tsirara. To haka ake suke ta wannan. Amma su kawurai ba wani aibi gare su ba, su ka duk suturun su. Amma inda suka zo kowane ga gunkin da yake musu sujada, sai ya zaɓi irin gunkin da yake musu sujada, ga shi an rubuta suna ne, sai zo yana faɗuwa na mai sujada. Nan duk suke aiki duk gaba ɗaya kamar yanzu yadda suke nufa wata ƙasa. To sai annabi yana nan cikin Ka'aba yana diban mutane, yana diban mutane. In ya ga wanda ya hangi imani gare shi wato ya da sauƙin lamari da komai, sai ya ce bawan Allah, in ka gama duk abin da kake ina da magana zan ce to. In ya gama ya kaza na bawan Allah nan da yake bi ne kaza sai ya ce gani. Sai annabi ya wuce da shi can sai ya hita. Ya ce ko kana da wani tarihi da wani labari ana cewa akwai annabin ƙarshen zamani zai zo? Ya ce ina kawo da wannan labari kuma ina da wannan tarihi. To in ana tarihin abu sai ya zo mu mutane saɓanin yadda zai yi. Su mutane ga yadda suka ƙudurce annabin ƙarshen zamani zai zo, sai ya zo musu saɓanin mu. Kamar wato yadda ake cewa Mahadi zai zo. To lallai ai shi Mahadi sunan martaba ne. Duk mai kai mutum ga Allah sunan shi Mahadi. To amma an kawo kuma wato siffa, abinda ake nihi martabar da za ta kai ka iyaka ga Allah. Ba wannan mai martaba wanda zai zo iyaka zai zo na ƙarshen iyaka zamani. Ana faɗi dai ana ta faɗi abin kowane iyaka hasashe suke, saboda babu wato iyaka takamaiman tarihi daga annabi ko iyaka rubutacce. Da annabi duk ya kawo siffa ta iyaka kurkuda sun rubuce ko a ce daga Allah. Amma martaba ake nihi. To in ya zo wato ya kasu mutane yadda suke zaton su gane shi ba haka ba. To sai ce ƙarya ne. To suna halaka ko wasu halaka. To haka ya kai a rusu. Sai ya ce to ni ne. Ce kai ne? Ce ni. Ya ja ɗan ƙura ma annabi idanu, shi kuma annabi yana kallon shi. Ya ga ta yadda zai fito mai izini. To me kake ni da ka kira ni? Ina son ka yarda lallai ni annabi za ƙarshen zamani ne. Bayan ka yarda daga nan shi kenan sai annabi ya musulantar da shi, ya kokkoya mai abu, ya kokkoya mai abu. Yana yi yana ƴan magana da shi har sai sun yi wajen sati guda. In ka tashi koma ina son ka faɗa mani. In ya tashi koma sai faɗa mai iyaka annabi sai zai koma. Ya ce to ku je can ƙasa ku na baka izini kai tafiyar mutane zuwa ga addinin musulunci, amma amana Ko uwanka ka faɗa ma, ko wani haka, sai wanda ka yarda shi. Kar ka sake kowa ya sani. Sannan kuma yadda ka ga na kira ka nan haka, in ka je can ƙasar ku za ka yi kira mutum ya shiga addinin musulunci, amma da kai sai. To haka ake ta yi, haka ake ta yi, haka. Annabi wato ya kai yana ta yin haka, abin nan bai gushe ba. Har da wata aya iyaka ta sauka. Wani mai basira, mai kaifin basira da Iraki, ya tara su ya kawo wannan mai, ya ce to Muhammadu yana muku reni da yana muku wato ya kan wasa da hankali. Yana faɗin wani abu wato ya kan Allah zama ja mana inda Allah yake cewa lil qusar Allah min lafiya. Ja. Anna nanqusul arda min atrafiha.
أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها. أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها.
Kaga awalam yarau anna na'til arda wato nanqusuha min atrafiha, sai ce to ba ku ba ku gane ba. Sai ce mun gane mana. Abinda Muhammad yake nihi, ina ba ko ce min abin nan. Wai yana nihin in kana da gona, kana nan, kana nan, in ka shekara kai daɗe, sai ka ga gonan nan iyaka hilinta ya rage. In gida ne hili ya rage, sai ce kai, amma wani ba haka yake nihi ba. Wai abin da Muhammad yake nihi, kun ga ƙasar kaza yayi mutane, kun ga ƙasar kaza yayi mutane, kun ga ƙasar kaza yayi mutane. Shi ko ba abin da yake so sai ya zama to ya kashi a sarkin Makka. Dubaru yake ta yi, ba Allah ya aiko shi ba. Ya ce aka yana nufin, ya ce to yanzu kowa ku gani ya je jama'a gabas yamma ko ina da jama'a. Sai ya auna da in ya taso muku da ƙarhi ne ya kano misali sai ya kori ku ƙasar ya haye mulkin. Kai wannan ka ya ga ai to haka Muhammad nan sai mun yi maganin shi. Kaza kaza. Sannan sai suka yi harkar kasa. To dalilin a gina Darun Nadwati kenan. Aka zo iyaka wanda aka yi mitin aka ce abin da za a kai ƙarshen lamari ne. Sai an kai can wurin. To shi ne nan kaji yana Allah ke faɗi. To ai duk alat taqawa na kuma ne. To kaga ka ƙaunika tanka faɗar kaliman ya akulu ma'aka. Ga wanda ke ci abinci tare da kai, kuna ci abinci sai kana ci ci ne. Kuna ci abinci, ci mana, ci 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 ci. Ai ma'ana zid fil akali, ƙara a cikin ci. Tare kuke ci kana cewa ci ci ci. Ai ma'ana ka ƙara ci, ƙara ci. Domin ai yana cin kuma kana horon shi. To shi ne sai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyu, ya kai wannan mai ba da labari. Wanda labarin nan da yake badawa, allazi wannan shi labarin da ya zama to ya hasul bihil ilm. Wanda ilimi ke tabbata da wannan irin labarin iyaka da suke badawa. Ko galabata zanni. Ko rinjayar zato wato iyaka yake ba da yake abin nan. Eh ma'ana wato la'annahu munbi'un. Duk shi annabi mai ba da labari ne, ai mukbiru. Ai shi annabi mai ba da labari ne bima yasku bihil uqulu zakiya. Ga abin da hankula masu tsarki suke iyaka da tsashi. Shi yasa ko da iyaka an misali in ka ga shehi yana yin wato ya kame mujalisu, kaji kana ƙara tsuwa, kana ƙara tsuwa, dukkan lalatu suna hita cikin zuciyarka kana shiga. To wannan akalu ɗan naka iyaka zaki ne. Amma wato uqulu waɗanda ba tsarkaki ba iyaka sam, wato ba abin da suke ƙaruwa sai ɗauka daga wannan iyaka ne. Haka kuma al'amarin yake. Ai duk ala taqawallah. Wala tudil kafirina, ai wala tudi mujahirina bil kufr. Kakka sake wato iyaka ka bi masu iyaka tajahuri da kafirci. Ko wane ne ko abin nan, in ba haka ba ana halaka ka. Wal munafiqina wal mu'minina al kufr, da masu ɓoye kafirci iyaka duk ka bi su. Inna Allah, lalle Allah kana bai gushe ba aliman. Masani ne wato iyaka ga dukkan lamasalahatikum. Daga dukkan maslaha ku iyaka Allah masani ne. Haka na wato iyaka kuma da mafasa da ku duk Allah masani ne da wannan. Hakiman kuma sannan Allah gwani ne, la yal'u shay'an illa fi mahallihi. Wanda Allah bai ajiye abu wato iyaka sai a cikin muhalli ne.
Lam yazal. To lam yazal ɗin nan kana ne fasata, domin kana wato mali take magana, ba ta magana hali, ba ta magana nan istiqbali. To in ka zo ka ce kana Allah ya zan can da, amma wai banda yanzu, banda nan zuwa gaba. To shi ne sa aka ce gakka fasarta da waccan kai ɓanna, sai ka ɗauki, sai ka ce Allah bai gushe ba.
واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا.
To dama a cikin sha'anin lamarin addini, komai wato ga Ƙur'ani yake, ga nan zahirin zuwa kwanci. In ba gane shi ba za a gane shi aka gaba ɗin shi, haka je kuma gaba ɗin ba har ya zuwa wannan ƙarni na 15. Ya kamata a zo a hidda tafsiri mai magana irin wannan zamani ne yanzu. To shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa kada ka zo wato ka bi hawa, kar ka bi wato ya kanarsu. Wato la khaira fi amal al'adati, la khaira fi amal ɗabi'ati, la khaira fi amal al'adati, wato la khaira wato ya ka fi istirsali. Ana da zaki wannan ko? Kaga akwai bidiyoyi, to duk bidiyoyi wato ya ka babu alheri a cikinsu. Kowa san yin martaba ya kayan bid'a. Akwai ɗabi'a taka ta kanka kai dan adam, la khaira fiha. Akwai ɗabi'a ƙasar ku, shi ba wato la khaira fiha, ba addini ya ka da waɗannan. Babu kuma ibada da irtisali. Abinda ake cewa irtisali, wai ka tashi ka caga ma kanka hanya da ganin kai kan Allah. Ba inda ka ta'alluki wato wanda kana taya da shi wanda zai kai ka iyaka ga Allah ga dukkan cikin da'irar, wato duk shekara 100 ana wato ya hamilu sirri ba tare da bin wannan wato aka mai ba. Kamar a ce yana misali, ai Allah ya bayyanar da wani reshe guda nan daga cikin reshe, kamar irin mujaddidi. Kaga reshen ƙarƙashin wani wali yake, domin lokacin nan wato kamar ita ce farkon khilafa ta Shehu Ahmadu Tijjani. To lokacin da ya kare misali, dole yana da nasu guda gabas, guda yamma, guda kudu, guda arewa. Mujaddidi yana daga cikin wato ya kare shi ne, amma duk gaba ɗaya shi ke musu madadi. Duk ko da kake ganin ba su tare, harka ce ta Allah, wato aka ka sa mai baki. To waɗannan ya kamata ya ka sai a ce ita za ka bi, in baka bi ta ba to halakata ga wannan lokacin. To kuma wani wuri yana da wancan reshen, wani wuri yana da wancan reshen. To amma kuma shi a farkon da ya hawa to hilafa mutulaka da gare shi, babu wani wato ya kan misali a ce yana da guda gabas, guda yamma, guda kudu, guda arewa. Na biyu ɗin da sai Shehu Ibrahim ya kada ya gaji sirri ne. Na uku ɗin shi ya ka sai Maulana Sheikh Aliyu radiyallahu anhu, shi da ya gaji sirrin Shehu Ibrahim. To duk waɗannan hilafofi ne ya kan ɗalar gaba ɗai, duk duniya su ke riƙe da su. Amma ba wai sai irin wancan tsari ba irin na Sidi Abdulkadir Jilani, ba irin wancan tsari nasu ba. Don su waɗancan wato kuɗubar aka dabi ne, wannan ko sai zai hilafa ce. Ana idraki abin ko? To shi ne tabaraka wa ta'ala ke cewa wattabi, kabi ma yuha ilaika. Wai mana kamar an ce iyaka ala kulli halin mutlaqan, kar ka sake ka bi wato al'adu. Me al'adu irin na ƙasa wanda ake yi da al'adu mutane, ka bi waɗannan. Kada ka zo ka sake iyaka ka bi bidiyoyi, duk dai la khaira fihin da babu alheri iyaka a cikin wannan. Kar ka zo ka bi kai da ka ɗabi'a ka ce aka ni ɗabi'a ta ban saba maka ba. Duk wannan wato ya ka halakata, duk ka halaka iyaka ga abin. To me za ka bi wato iyaka? Sai dai ma yuha ilaika, sai abin nan da aka yi wahayin shi gare ka. Mina shari'a wato ya kai na shari'a, shi ɗaya wato ya ka za ka bi, shi za ka hau wato saman shi, shi an wato ya kame jirginka wanda za ka tsallake maliha ta duniya ya ka haka kawo gurin. To haka nan wato ya kame abin da ya zan an maka ilhamiya tai, duk inda kake ji ana magana iyaka rasuli, iyaka ko hamilu sai yana nan. Duk ba balaga, babu hikima a ce sai an yi shi.
Domin sai a kasa abin biyu, amma abu guda ne kuma. To, ko abin da aka yi maka waridi ne da gare shi, to shi kaɗai za ka bi, amma ka saki al'adu, amma kuma ka saki ɗabi'u, sannan ka zan mustasni da kanka, ka tsaga ma kanka hanya ba tare da ka hau saman Qur'ani ba, ko ba tare da ka hau saman waridi ba, ko ba tare an ma ilhamiya da kaza ba. Kawai ya kaka ce wai kai gare mu kawo, kar ka sake ya kaka yaro. Yanzu nan wato ya ka Iblis yana zuwa ce, madalla ga wani jirgi can ya ɓace, bari mu gani mu je ko za mu samu nasara. Masana to kaji ma wato abin nan wato ya kana shari'a ko abin nan wato na sirri, shi ɗaya za ka bi. Da ya ce min rabbika, shi ne ce alƙur'an can haka yake, ko ka ce ya kaminar waridat. Inna Allah, Allah bai gushi, wato inna Allah, lallai Allah kana bai gushe ba, khabiran mai jarabtaccen sani, wai masani ne ga duk abin da ya zan ya kyautatu da abin da bai kyautatu ba, da abin da ya zan na ɓanna da abin da bai zan wato na ɓanna ba, da abin da ya zan maslaha gare ku da irin abin da bai zan wato ya kawo maslaha ba. Bima ta'amaluna, ga irin abin da kuke aikatawa min imtisalil awamir, duk imtisalil awamir da kuke aka Allah ya san waɗannan abubuwa da kuke aka magana. Sannan kuma bima ta'amaluna, da duk irin abin da kuke aikata, shi imtisalul awamir shine biye shari'a hakikatan, shine biye waridatu hakikatan, shine biye ilhami hakikatan, shine wato ya shine wato bima ta'maluna min imtisalil awamir aw fi maqamir ragabati, aw wato fi maqamir wato ya kame ikhlasi. Duk abin da kuke aikata na ikhlasi Allah ya sani, aw ko iyaka wato bi na kulli shay'in, da karar da komi kun karar da shi a cikin wato iyaka Allah, ko ku kun karar da shi a cikin wato Muhammad har ya zuwa iyaka ku kai ƙarshe. To duk Allah ya san da waɗannan iyaka abubuwa. Da irin shirkoki da kuke yi, da irin abin da yake hajjabi kuna faɗa cikin hijabi, da irin wanda kuke taka duci kuna darjiya kuna faɗuwa sai kuna kirif faɗo ƙasa, duk Allah ya san wannan abin. Ma'ana to ka kasa ya ka fana'i da halara, duk Allah ya san wannan. To wa tawakkal, kai dai ka jingina banka, sannan ka wato dogara ala Allah, ga Allah. La li shay'in wato aka min al-ashya, la bi sababin min al-asbab. Kakka kurkura ka dogara wato aka da wani abu guda daga cikin asbabu. Allah ya hallanta a yi kasuwanci abun sakan guda, kakka yadda da kasuwancinka, don shi sababu ne min al-asbab. Allah za ka dogara da shi. Ka yi noma, amma kakka wato ya ka dogara da nomanka. Ka yi kiwo, amma kakka dogara iyaka da kiwonka, da Allah kaɗai. Duk irin wato sababu ɗin da za ka riƙa min al-asbab, da dukkan asbabu halal ne gare ka, amma kakka wato ya ka dogara da kowa sai Allah. Kaga wannan zahirin shari'a ne ake abin nan. Wa mana fawwid jami'u umurika ila Allah wa fawwid alaihi. Ka zuba duk taron wato iyaka al'amuran ka zuwa iyaka ga Allah. Fatabarra, wato ka kuɓuta ka barranta anil hiyal, ga dubarori. Wat tadbiri, ko wato da tsara ma kanka abubuwa, wai tun yanzu ka tsara ma ɗanka iyaka kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, har sai yayi masters, har sai yayi digiri, har daga nan iyaka kai ma sai ya bayan gama duk iyaka kai har sai ya kai farfesa. Wai kai ka tsara mai iyaka daga nan arziki ya ga ya ce wallahi ka kuɓuta ce Allah ka tuba mushriki. Ka bar Allah yadda ya tsaro mai tun cikin azaliya, kuma wallahi ba ka iya kuka da Allah. Yadda ya tsaro mai tun cikin azaliya ne shi zai tabbata, ba wai irin shirye-shiryen da kai ba. Shirye-shiryen da kai ba ko ina bai tabbata ba komai, sai dai ka kama wahala. Shi ne mai ya ce ya ka ai mana fawwid umurka, ka zuba al'amuranka gaba ɗaya wato iyaka ilai, zuwa ga shi Allah nan. Ka bar tadbiri, ka bar takhayyiri, ka bar wasu dubarori. Kai ko kunya Allah ba ka ji da kake yin haka? To billahi ka sani Allah shine fa'ili, wa kafa wakilan. Allah ya isa shine wakilinka. Yanzu kai har Allah tun da ya zan wakilinka, to.
Allah ya isan ma iyaka da tsare-tsare da dubarorin da kake. Ya isan ma da wasu wato iyaka tsare-tsare da kake ma kanka da wasu dubarori da kake ma kanka da wato tahayyuli da kake ma kanka. Duk ya ishe ka. Allah hafizan ya isa shine wato mai tsarewa fi jami'i umurika kullaha zahiruha wa batinuha. Dunyawiha wa ukhrawiha. Duk Allah ya isa maka iyaka kai sakan ma Allah kai taslimi, baka da ko, baka da me, baka da ɗai ko ɗai daga ciki. Wanda maishi ya isan ma ga al'amuranka har sai da za ka zo ka ce wannan abin wato ya kamin bai ishe ka ba. Kamar ina misali, wato sai ka je ka sayo kokin daga ƙasar waje, sai shugaban ƙasa kana can waje kayan ya zo ya ce ya kato jirgin nan da to ya ka kana da kokin hamuji an ce tiriliyan guda. Na samu labari. To ka bari zan aiko, ka tsaya na ga ka zo ko abin nan sai an baka takarda. Ni zan rubuta takarda in baka ya ka da kana da ka shigo ƙasar Najeriya ana reje ka ya ka ba su takarda ɗaya su gani. Ka ce haɓa ya ka misalan ka daɗe duniya ce ba iya ba. Wani ma'aikacin shi ka tsoro cikin Najeriya ya ka ce har yanzu ya sai ka samu hannu. Jaye da Allah na ishe kaina. To shigo Najeriya ɗin da ka rena su iyaka ka ga ko ka ishe kanka. To kamar wai irin haka muke. Wai Allah ya isan mana kwata-kwata iyaka sai ka zo kana tadbiri, sai ka zo kana tadbiri, kana tsare kana tsara kanka don kana go wato ya kawo wani sata. Misali ne ya kama in ka. To shi ne Allah ne yake ta kwaɓe mu, yana ta mana gargaɗi, yana ta mana jan kunne, yana ta mana hannunka mai sanda. Gara duk ka jaye iyaka ka saka mu Allah kwata-kwata baka da komai, sai ka yi ta lahiya.
ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه، وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم، وما جعل أدعياءكم أبناءكم، ذلكم قولكم بأفواهكم، والله يقول الحق وهو يهدي السبيل.
To ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni. Allah bai sanya zuciya guda biyu ga wani baligi guda daga cikin baligai, daga wani mutum guda daga cikin mutane. To nazala, in ka ji a cewa cikin tafsiri an ce nazala har an karanta lafazin. Lafazi wanda ya shuɗe ya sauka. Raddan kan raddi ala Jamil ibn Umari al-Fihri. Mutumin ƙasar Fihri. Kana aqilan labiban, ya zan mutum ne mai hankali kuma ƙwararre wato a cikin hankalin nashi. Ya zan ya hafazu kulla ma sami'a, ya zan yana tsare duk abin da ya ji yana haddace shi bai ɓace mashi. Duk abin da ya ji da ya ji shi shike ne kamar dai yadda ka san ka faɗi abu gaban hukuma. Wa kana yaqulu, ya zan yana faɗa inda hu arba'in yana cewa kai ni fa nan da kuke ganin zuciya biyu ce ke cikin jikina. Ya hafazu bi kulli qalbin, wai yana tsayewa ga kowace zuciya a ƙasar mafi yawa min ma ya hafazu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mafi yawan ga abin da Muhammadu yake tsayewa. Wai kowace kuma zuciya ba wannan zuciya da ba wannan zuciya da ba. Wannan zuciya ta guda duk abin da nake haddacewa nake tsarewa Muhammadu bai iya tsare ta. Wannan ma wato aka zuciya. To yanzu da ku bi ni da ku bi Muhammadu wannan yi. Ni har zuciya biyu gara, shi ko guda gare. Sannan kuma kowace guda ta yi abin da yake tsarewa. To ana nan ana nan yana ta huɗu ya kaka ne kuma ya ja mutane da ni. To ta ba Allah ya kaku Rubi Muhammad. Wane ma kun ji kaza kaza. Su biyu ne da Ibn Asad. Su ke faɗin wannan magana kuma mutane suka kwashe mutane. In suka zo suka faɗa mai suka ce kaza kaza saboda ya riƙe tare duk abin da ji bai taɓa hukunci sai ya kama maka labari, ya kama maka labari, sai ya faɗi abin da zai gamsar da kai. Falamma kana yawma Badar, yayin da ranar Badar ya kasance, wan hazama da mushrikun, kafirai karyar daga. Da yaƙi ya kai inda yaƙi duk gaba ɗaya kafirai suka fashe, kowa kama ta kai ne. Mutum gudu yake saboda tashin hankali da tsoro sai ya tashi je ga dam bai san da dam ba amma sai ya faɗa ta dam.
Kaga ya gudu halaka ya me saboda abin nan, komin girman rami in mutum ya je sai ya faɗa ramin nan iyaka ya shi mai sauƙi. To sai ya zan ja'ala ihdana alaihi, ya sa ɗayan takalmin su guda biyu fi ƙadamin a cikin ƙafa, wal ukhra fi yadin, takalmi guda a cikin hannu. Wa sara ya firu, ya koma yana gudu hatta liƙe Aba Sufyan. Da ya barbaɗe ta da gudu gudu ke iyaka sai ga sarkin Makka. To tun da kaga an haɗu da shugaban ƙasa, shi Amru bai zo ba. Fasara sai ya koma ya kula na cewa aina na ali, ina takalmi na ke, ina takalmi na ke, ina takalmi. Shugaban ƙasa na cewa tsaya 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 kai, aina na ali ukura, ina takalmi na guda, ina takalmi na guda. Kuma shugaban ƙasa ne yake abin bai haɗu da Amru ba. Qala lahu Abu Sufyan, Abu Sufyan ya ce kai na a lokacin ukura, takalminka iyaka ɗayan sai duka yana cikin hannunka. Qala lahu wallahi ma kuntu ara, ce to ni ban gani shi ba, ga takalmi ga hannun shi bai na ce ina yake, ban gani shi ba. Fa alimu, sai suka sani saboda firgicin yaƙi. Ka diba mutanen nan aka sar da aka haɗu su, sai mutum ya tada kalgo ya ɗaura buji ne. Wani kuma wata aka misali sanda yake karaya. Da annabi ya haɗe ya tara su wuri guda na musu magiya, annabi yana addu'a, Abubakar ya ce ya Rasulullah, wannan addu'a ta isa, Allah bai kunyatar da kai. Annabi yana ta fadan shi ga Allah, Allah in ka riga ka kashe waɗannan shi kenan ko addini ya mutu. In ya kama addu'a duk sai rigunan su da alkiba su sun zube ƙasa. Abubakar yana cewa ya Rasulullah, ba addu'a haka. Shi ma kai na annabi aka tashin hankali ne. Tunda shi annabi ba magana yaƙi ake ba, dan magana abin da za a samu abinci ne yaƙi ya buɗe aka haka nan. Su ko waɗannan shekaru da shekaru suna shirya wannan yaƙi. Ali Musa suka sani annahu laysa indahu qalbani, suka wannan zuciya biyu ba ta gare shi da ya ce yana da duk zuciya guda tana hankalto abin da annabi bai hankalto ba. Kama kana ya qulu in qila inna fulanan indahu qalbani, in an ce wani lalle zuciya guda biyu na gure, amma nan shi shehu ya kaza faɗi ya ce to ku ɗauki haka ko da ya zo ga cikin lafazin Qur'ani. Ma'anahu, ma'ana wannan abin da ake ni annahu qawiyul hibzi faqat, lalle shi mai ƙarfin tsara abu ne, haka ake nihi, amma ba zuciya biyu ba. Ko da Qur'ani ya ka zo ce kalbani, abin da Qur'ani yake nihi da wannan ba zuciya biyu ba Qur'ani yake nihi, shi mai ƙarfin tsara abu ko shi mai ƙarfin haddace abu, to shi Qur'ani ya ka yake nihi. To kaga saboda Allah baka yadda ya tashi shehu yake fasanta abin da ke cikin sunan Qur'ani, saboda shi ba ma'arifa yake sawa ba. Ma ja'ala Allah, Allah bai sanya ba qalabaini ƙarfin tsara abu min qalbaini, wato tsarkin ƙarfin tsara abu lirajulin gaba da Allah bai sa ba a ce ko menene ya tsare shi kuma sannan bai mance shi, to Allah bai haka ba. Fi jawfihi, a cikin ciki ne. Wa ma ja'ala azwajakum, Allah bai sanya matattakin ku ba. Allah ya matattaki waɗannan tazahharun da kuke yin zahari gare su. Wato zahari ya zo hukunci ne kala huɗu ke: tajbihul jumlati bil jumlati, tajbihul jumlati bil ba'li, tajbihul ba'li bil jumlati, ko ku tajbihul ba'li bil ba'li. Ba huɗu kenan ba? To ya kansa kenan. Sai dai kuma suna da hanyoyi daban-daban da yadda za a ɗauki. To Allah bai sanya wannan ba. Min hunna da gare su ummahatukum, Allah bai sanya su uwayenku ba ne. To dukkan shari'a wato tana da tsauri kuma sannan tana da zurfi. Saboda haka in ba ka kai martabar kiyasan abu da kiyasan abu wato ya ka zaka zan ka hibiri bana. Kana zaharu, shi zahari ya kasance fi awwalul islam huwa at-talaq, shine shika. In kana son ka saki matarka sai ka ce anti ka ummi, ko ku waje haki ka waje ummi, ko ya riki kai da ummi, ko zahar ka zahar ummi, shikenan ta saku abada, kuma babu aure tsakanin kai iyaka da ita. To amma wannan Wato hukumar jahiliya ne, ba hukuncin addinin musulunci ba. Kuma haka annabi ya ishe, kuma haka ake, kuma ta tabbata. Annabi ba ma ya taɓa yin hukunci da wannan irin hukunci. Atikatu ya ka tana da miji talaka. Sai mijin ya zo wato zihari gare ta, ce kai ko ka tabka ɓanna. Yanzu ƴan ɗiyan nan kai talaka kai komai baka da shi. In na baka waɗannan ɗiyan suka zo suka zauna can wurinka ta gayyara za su yi su halaka. To kai talaka kake baka da komi, ni ma haka nake bani da komi, amma ni na hika ƙoƙari in je in shiga nan in shiga nan dan samu abinci. In ka bar zan baka tare da ni, ni ɗai kuma wato bani iya ɗaukar wahalar su. In wahala su wahala, kai ko baka iya samu komi, baka ragu. To wannan iyaka ka ni ban yadda yanzu wannan saki ba ne. Wannan abu kuma duk an sani, faɗin maka duk an sani. Kamar yanzu a ce ka saki mace uku duk musulmai su sani kuma kuna tare. Ya ce a ne shi kenan iyaka tahiyya ki iyaka da ɗaya ki tahiyya. A ta da ɗaya nan. Kana talaka kana komai, ka bari dai mu zo mu zauna mu haɗa ƙarhi da ni da kai, ka ɗan samu ɗan samu mu je ina ita ina komai, ka zo iyaka muna ɗan mu ɗan riƙe su, in suka tashi kowa ya ƙarhi ya taya shi. Sai ta je wajen annabi. Ka ji miji na ya ce mana kaza, wai shi kenan ya ban da ɗaya ta ya ta. Annabi ya ce ta ya su kuma na. Ta ce ya Rasulullah ba ban yarda da wannan hukunci. Kai dai saurara ka je ya to ya ka saurari abin da Allah zai ce. In aka kwana biyu ta zo ta ce Allah bai ce komai ba. Ya ce kin masa ku. Ta ce a'a ya Rasulullah ban zo kuma bai yarda ba. Aka kwana biyu sai ta ce maza Allah wai har yanzu. Ya ce shin wai me kike jira an ci na an faɗa miki an faɗa miki? Ta ce maza Allah wannan hukunci bai yarda da shi ba. Ka ji yadda na faɗa maka na ce ya ka ɗan ɗaya ke gare mu ɗan duk ɗan ƙanana ƙanana shi rago ne kuma da kuɗi. Ni kuma ga nan ban da arziki ban da komai an banda da su ya ka misali shi ta amma mu haɗa ƙarhi tukun mu zo mu kama ciyar da su. Kawai ya ka sai ga ƙat sami Allah ta sauka. Allah ya ce a'a. Ya kai ar-rasul, abu biyu bai zama abu guda. Wanda yake kuma bayan wannan kowane fannin shi daban. Zahari ma da ta daban. Akwai abin da yake shige mu juna, to wannan bai shige mu juna. Yanzu ga watan Ramadan, ɗaya rana mutum ya zo wato ya kai ci abinci ya ƙoshi da gangan, kuma ya je ya kusanci iyali ne da gangan. Wannan abu laihi ne ko ba laihi ba ne? Ka fara nawa kenan? Ya kama yin asababu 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 sai ya kai ka fara 12 ya kama su shi cikin guda ka fara guda za shi. Kaga wannan tadahuli ne, hukuncin tadahuli ne. An lura da kyau ko? Ka karanta sura mai sujada sai ya zama wato ya kama misali kai sujada ka ƙi sai da ka karara ta ka karara ta kana ƙiyamar laili ko kana ta wurin su da ka je ka dawo ka je ka dawo. In ma ka karara ta sau 100 sujada guda za kai ba ta takarari. To akwai hukunce hukunce wanda ba su shige mu juna, amma can ai shige mu juna wato iyaka su kai. To saboda haka shi wato ɗalaƙi shi zihari manƙuli ne daga saki. Kaga manƙuli ne, saboda haka ya ba a cewa ya ka saki shiga ciki ne. Ai zihari ne aka ce kai ka fara, asalin shi saki ne to ga jahiliya, amma yanzu aka ce kai ka fara kawai. To saboda haka saki daban, ɗalaƙi daban. Amma in ka zo akwai wata biyu wanda kake cewa antu ka ummi, to irin wannan in ka zo fatawa ga malami sai malami ce to ya zai tashbihin wace irin fuskar tashbihi? A'a, ni na ce ma matata ne saboda irin yadda ta taiman ɗinki, taiman kaza, taiman kaza, kaza. Ya na ce ke mai girma ce garin tankan yadda uwata take da girma, haka nake ni. To wannan tashbihi yayi babu wato ko ka fara babu. Ko za ka ce ka zo ka ce anti ka ummi, me kake nihi wato ya kawo to anti ka ummi? Na ce irin yadda wacce take jin kaina da tausaina da rashin son wahala da rashin komi, na ce wato aka ketan uwa ta ce gehen tausan da kike mani.
To duk wannan yana nan wato ya ka ba zihari ba ne. In ko ya ce da aka ce me kace ke tanka uwa ka take, to saki nihi, saki nake nihi. Don wato in kace saki kake nihi, ko da cewa matar ka kai kace ke miƙo mu kofin, ko je kike ebo min ruwa, tana ebo ruwa ta durƙusa ta baka, ce ai babu aure tsakanin mu ke. Ni ko na ce aka ebo man ruwa ki bani, ina nihin wannan lafazin da nake nihi, ina nihin saki ne da ka tasa kuma. To haka nan in ka ce matarka anti ka ummi, to matarka ta saku kuma saki ba'ini, ba saki iyaka batti ba, kuma ba saki raja'i ba. Don saki kala uku ne. Raja'i sai ka ce ka kama aurenka ko uwarta da ubanta da ita ba su yarda da ba hali su abin nan, sai dole ta dawo ɗakin ta zauna. Ba'ini sai an ƙara ɗaura aure. Batti ko sai ta auro wani. To yanzu wannan in ka ce a saki ne ke nihi da wannan lafazi, to matarka ta saku amma saki ba'ini. Ma'ana abin da ake nihi ba'ini, ya hallanta ku ƙara aure ba sai ta auro wani ba, amma da yaddarta da yardar waliyanta da yardar uwarta, kowa nata kamar auren farko. Sai an kice an kai ƙarshe sannan za a ɗaura auren nan. In ba kai wato ya ka ƙarshe ba tukuna abin sai an kai wato ƙarshe. Amma haka kurum ka faɗi da zihari ka ce zaharuki ka zaharu ibni ko binti ko ummi, haka kurum ya ka lafzan kawai da haka, to bai cirata, addinin musulunci ya goge wannan, bai cirata iyaka ya koma saki. Sai ta zama muzahara gare ka, ba halin ka kusance ta, sai ka hidda kafara. Duk irin yadda ka yi zihari aka ga dukkan wato ya fuskokin zihari. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ke faɗi. Az-zihar, zihari kana fi awwal al-islam huwa at-talaq. Shine shika. Man arada an yadlika imra'atahu, wanda ya nuhin ya saki mata ta, ya kula yana cewa anta indi ka zahar ummi. Ke guna tankan ban uwata kike, fa yakunu talaqan, kuma sai ya zan saki. Amma wannan ba yanzu ba. Kahin addinin musulunci aka ga. Hatta haddai suratu qad sami'a, suratu qad sami'a wato nazalat, ta sauka fi qaliyyat Khawlata, a cikin qaliyar Khawlatu. Kuma wato Allah ƙara mata yadda, kaga ita ta ƙara jawo wannan sababi wanda yake aka lura da in ba mace ba zai ta kama jayayya da annabi. Annabi ya ce ga hukunci, ta ce a ni ko bai yadda ba. Kai dai ko baka binciki Allah. Amma wannan hukunci bai ba. Kaga da annabi ya ƙara jahili, wanda mace da jahili aka shi, wato ya ƙara misali hankalin su kwance. Al-insanu, dan adam, iza zahara ya zo da shi iza, dan iza wato ya kawo mustaqbali ne, yana magana nan zuwa gaba. Is malin abu. Nan zuwa gaba idan mutum ya yi zihari ga mata ta, to la ya hamilu hazalika ala an takuna ummuhu. Wannan bai ɗaukar ta ta zan uwa ta. Duk ya ce anti ka ummi, ko zaharki ka zahar ummi, ko baɗinuki ka baɗin ummi, ko wajhiki ka wajhin ummi, ko yaduki ka yadi ummi, ko rijluki ka rijlin ummi. Duk wannan wato ko binti ko ibni, duk da wato muharrami zuwa gare shi, to wannan bai ɗaukar ta ta zan ɗin haka. Sai dai wato ya kai ya koma yana can ɗin, sai dai ya hidda kafara. Wa ma ja'ala adiya'ukum abna'ukum. Allah bai sanya kiraye-kirayenku wato ɗiyanku. Wai ma'ana Allah bai sa wanda kai tabanni ba ɗanka ne. Nazalat, dan kaji an ce nazala, wato ya ka an karanta aya. Lafazin aya mai shuɗe ne wa ta sauka fi haƙƙin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ba annabi uwa ta tarakat lahu ummuhu Umma Aymana, wato Barakatal Habashiya. Uwa ta Umma Aymana ta bar Barakatal Habashiya gare. Wa Zaid ibn Harisata, da Zaid ibn Harisata ta bar su gare shi. To haza wannan wa kana abda li zawjin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya zan bawa amman ga mata annabi shi wannan. To falan ma bu'isa annabi, sadda aka aiko annabi sallallahu alaihi wasallam, amana bin nabi, Wannan bawan mata ta sai gaskata annabi Hadiza sallallahu alaihi wasallam. Abuhu, uban wannan bawan, wasa ne sai ya ji labari anna waladuhu inda nabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce dan shi na can gun annabi. Amma nan kaga bawa ne ga Hadiza. Sai ji labari an ce ya kan lalle dan shi na can, wato ya kan wai wato gun annabi. Wa huwa, wato wa huwa abdu, aka ce kuma dan nan nashi bawa ne. Mamaki ya ishe shi, ya ce yanzu ne dan nau har shi zai koma ba mu wannan lokaci su ba su ganin girman annabi. Fa ja'a, sai uban ya zo wa tsada ya ce haza laysa bi abdi, ya ce ma annabi ce to wannan ba bawa ba ne, na ji an ce wai bawa ne gare ka. Fa huwa min aulad muluki, ya ce ma annabi ka sani fa wannan ɗana ne, kuma sannan iyaka na daga cikin aka ɗan sarakuna, balle hakku ce mishi bawa. Wal umra'u al'azabu, kuma ɗan wato sarakuna ne, wancan ya ce ɗan shugabannin ƙasa ne, kuma sannan ɗan wato sarakuna ne masu girma. Wa arada zahaba bihi, ya ce ma annabi saboda haka ba ni wuce da ɗana, kuma tabba ba ku isa ba sai na wuce shi. Qala lahum, sai annabi ya ce gare su, ce ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, kira shi, ka kira shi. Annabi ya ce ka zaɓe ni ko ka zaɓe su? Ka zaɓe su ka zan ɗan sarakuna, ɗan masu wato shugabannin ƙasa, ka je can ka bi su, ko ka zaɓe ni kana bawa kuma kana ƙarƙashi na. Abin da ya miƙe zai ba da wato amma sai ce aka taro riƙa annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ina zaɓi in zan bawa, in zan mai bauta tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, ana siyarata ma'akum, an kan in zaɓi shugabanci tare da ku, in koma dai ina ɗan wato ya ka shugaban ƙasa, ina wato ya ka ɗan basarake, wato ubana ya mutu a naɗa man sarauta, ko sauka za shi yanzu a naɗa man mulki, ban zaɓin wannan, iyaka na zaɓin zan bawa. La arju ana nabi sallallahu alaihi wasallam abada, ya ce wallahi ba ni komawa gabanin annabi in ba annabi har abada. To wannan abadan ya kawo har ƙarshen rayuwa ta.